Gaba yau, saboda na san in na shiga ma yaƙi ne zai balle. Kai! Allah kawo mu fito kowace iri ce, saboda ni na gaji tsakani da Allah. Hanya ba zan je rataye kaina ban yi shahada ko in faɗa ruwa ko in ƙona kaina.
Mai gida, lafiya?
Lafiya.
Ya ga ka zo sai faɗa kake ta kana kira mana mugayen abokanai. Me ya hana ka shiga gida? Me ne maka na maka wani abu ne?
Ya ba Ya ba zan kira bala'i ba. Na da ba ko sisi. Hauka ake in shiga gida.
Kwantar da hankali, ka kwantar da hankali. Ka san menene ya faru bayan fitarka? Albishirinka.
Goro.
Hajiya Mariya Manir Yakubu, matan mataimakin gwamnan Katsina, ta bani jari, sannan ta kawo mana abincin da za mu yi shekaru da dama muna ci, mai gida, bai ƙare ba. Ai muka kanmu ta yanke saka.
Wai Hajiya Mariya Manir Yakubu mai Taskira Foundation?
Ƙwarai kuwa mai gida, yanzu ma mu je ciki in nuna maka kayan abinci da yawa, ga jari ta bani.
La ilaha illallah.
Ai yanzu mai gida in za ka yi wata ma kai 10 ma baka fita ba. Ba mu da matsalan komai.
Wai kina nufin ki ce bayan fita na aka kawo wannan tallafin?
Ƙwarai da gaske.
Kai!
Mu je in nuna maka mai gida, ai muka kanmu ta yanke saka.
Alhamdulillah. To na rantse da Allah.
Amma ni dai mai gida, mai gida.
Azumin bana ita kaɗai zan ma addu'a saboda ta taimake ni, ta taimaki rayuwata. Dama na tabbatar cewa mutum ya kirki ce. Da za mu samu irin Hajiya Mariya Manir Yakubu mutum 20 a Najeriya, to na rantse da Allah talaka ba zai talauci ba. Tabbas.
Ƙwarai da gaske.
Kai! La ilaha illallah.
Ai matan nan ya aljanna ce.
Mata kirki ce.
Amma ni dai mai gida na Allah kaka min kishiya.
Kishiya? Ta zama kishiya? Bacin mun samu taimakon da ya kawo da kishiyar. Na tabbatar da a ce mun ci gaba da zama a cikin wannan bala'in. Na rantse da Allah mata ku zan karo sai da yaƙi ya balle. Mu shiga gani.
Mai gida, mai kace?
Mu je kawai, mu je cikin gari. Kai.
Farar uwa mai farar aniya, Mama Mariya. Wasa ya ja da yin Allah ya ga gargada. Yanzu zan yi waƙe na gaida uwar mu farar uwa.
Ka ga ikon Allah ko?
Mama uwar marayu ce, mai mana babu aike ce.
Kai, guri komai yayi daidai na gaya muku. Daɗi iya daɗi.
Alhamdulillah.
Haba malam. Ana ma magana.
Ba gare yaƙi ya balle ba. Gare yaƙi ya balle. Kai. Wayo Allah. Ina ma yaƙi zai balle. Ina ma gobara za ta tashi.
Kai, mu ci gaba da firar mu, wani na ta kiran masifa.
Ina ma za a biyo ɓarawo in buge shegen ƙwace. Na rantse da Allah sai dai ƙasar nan ta tashi.
Abokina me zafi haka?
Babu ruwanku. Mutum ya gama karatu babu sana'a ko guda ɗaya, na gari ba gagarin kai ke.
Me ya faru?
Kai, kai.
Sai ka ce yaƙi. Kuma kuna cikin wannan bala'in.
A'a, wallahi ƙarya kake.
A'a, mu ba ma cikin bala'i.
Wallahi mu nan da ka same mu fira ma muke ta yi ta annashuwa da jin daɗi.
Mu ba ma cikin bala'i.
Oke.
Yanzu haka gidana ka je ka ga irin rushe-rushen da nake gyara nake.
Akwai hira da ta farin ciki. Kai?
Uban wa ya baka aikin yi?
Na sa gate sabo. Kai, baka da labarin Hajiya Mariya Manir Yakubu, matar mataimakin gwamnan Katsina?
To, bai sani ba.
To sai me?
To bayan haka baka da labarin Taskira Foundation?
Ina da labari mana.
Ƙungiya ce mai taimako, tana taimakawa kowa da kowa da ka sani. Kaga ta shiga asibiti, ta taimaka marasa lafiya, ta biya kuɗinsu da sauran 'yan abubuwa na rayuwa. Sannan talakawa kana zaune sai dai ka ga buhun abinci an aiko ma.
To me ya rage mana?
Ita Hajiya Mariya.
Ƙwarai ku.
Ni kaina yanzu ta ban jari a ƙarƙashin Taskira Foundation. Ina da gida, ina da jari katafaren shago a kasuwa. To meye ne kuma damuwar mu?
To shine aka munafince ni.
Ka zo kana fata mana bala'i a ƙasa.
Shine aka munafince ni. Ba a gaya mun ba. In aje da ni ma ta bani jari.
Kana nufin duk abin da ake yi kai baka ma sani ba?
Ban sani ba.
Kana cikin jan wannan jiha ta mu ta Katsina?
Na san da cewa Hajiya Mariya mutum ya kirki ce, kuma ta kafa wannan foundation ne saboda talaka. Ba ta so ta ga talaka yana cikin wani hali ko yanayi.
So,
Tana yawan bin gidajen marayu, masallatai da duk wani guri na ibada.
alhamdulillah. Wannan haka.
Ta ba da taimako ganin cewa komai ya ci gaba a rayuwar talaka.